Zuciyata, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Ke ban son shirmen banza da wofi. Ya haka kawai mutum zai ce ya sake ki ba tare da wani laifi ba? Ƙarya kike yi. Don haka zan neme shi na ji tsiyar da kika aikata ya sako ki. Matuƙar na bincika na ji kina da laifi, lallai jikinki zai gaya miki. Kuma ni ma ba za ki zauna a gidana ki yi zawarci ba. Sai dai ki nemi wani gidan. Jin hayaniyar ya sa Gwaggo da bata yi barci ba ta fito daga ɗakin Inna. Don su suna nan sai gobe za su wuce idan an yi addu'ar uku insha Allah. Lafiya Isuhu? Me yake faruwa ne cikin dare haka kuke ɗaga murya salon ku tada maƙwabta? Gwaggo babu komai. Wani shirmen banza ne take faɗa mana shi ya sa har aka ji muryata. Au wannan wai? Ai baƙin halin uwarsu ne zai hana su zaman aure. Abin da take yi ne za a yi wa 'ya'yanta. Ni ka ga tafiyata sai da safe. Da ma na san wannan ne da ban fito ba. Allah ya tashe mu lafiya Gwaggo. Tana tafiya ya ci gaba da surfa faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai da ya yi wa Suwaiba tas. Yana cikin wannan faɗan ne sai ga Hajara ta dawo da sallama a bakinta. Domin ita ta riga ta koyi darasin rayuwa. Yanzu so take yi ta riƙa yin abin da zai faranta wa Abban su rai. Abba, na je an ce mamarmu ba ta dawo ba. Ita ma Mama Hajarar tana asibiti ba ta lafiya. Inna ta ce kamar kidnapping ɗinsu aka yi a yanda ita Mama Hajara ta dawo. Subhanallahi, to ina ita maman naku ta yi? Kuma kenan ba su duka suka dawo ba? Ya Allah ka kawo mana sauƙi, to ina ita Zakiyyar? Inna ta ce ta fito tun ɗazu ko zama ba ta yi ba ai ta baro gidan. Ni kuma ban ganta ba har dubawa na ƙara yi a hanya ko zan ganta amma ban ganta ba. Ba ki ganta ba kuma? Ina zuwa bari na duba ta, ku zauna saboda dare. To Abba. Yusuf waje ya ƙwanƙwasa ɗakin Sani. Waye? Ni ne, buɗe. Sani da yake kwance yana shirin barci ya ji muryar yayan shi. Don haka ya sauko daga gadon ya buɗe mishi ƙofar. Yaya lafiya kuwa? I to da sauƙi dai. Labarta mishi abin da ya faru ya ƙarshe ya ƙara da Zakiya da ta tafi ta dubo ita ma bata dawo ba. Ko zai taso ya ɗan dudduba ko zai hango ta ko wani wajen ta tafi kuma. Subhanallahi, to yaya ina zuwa bari na saka riga. Sai da ya saka riga ya fito ya rufe ɗakin nashi. Waje suka shi da yayan, saboda su kaɗai ne maza a gidan. Kada matan su fito don dare ya yi. Ana neman 11 ne na dare yanzu. Maman Abdul kamar wacce ake tayarwa daga barci cikin wannan dare sai ga ta ta miƙe tsaye zumbur. Waige-waige ta fara ta ga bata ga kowa ba. Don haka ta dawo baya ta nemi hanyar komawa gida. Amma fa a zuciyarta tana tsine wa Hafsat da dukkan danginta, tare da cin alwashin ganin bayanta idan abubuwa suka nutsa mata, don ba za ta sha wannan wahalar a banza ba. Ko za ta yi yawo tsirara sai Hafsa ta bar mata gidanta. Hafsa kuwa magani ake yi sosai, ga shi suna waya da Anty akai-akai. Har ma tana ba wa direba maganin da ɗan uwanta yake bayarwa a kawo mata. Jikin ya yi sauƙi sosai, babu abin da yake fita a jikinta, sai dai fa wata tsoka ce ta fito ta gaban nata ta rufe shi gaba ɗaya. Nan ma aka duƙufa da magani da neman yadda za a shawo kan matsalar. An je asibiti an yi gwaje-gwaje amma likitoci sun ce ba mahaifa ba ce ta sauko. Don su gwaggonmu sun yi tunanin ko saukowar mahaifa na haɗu da ita. To sun ce ba ita ba ce, mahaifata na yanda take. Sun yi ƙoƙarin su tura shi ya koma amma ina abu ya fi ƙarfinsu, domin ƙarfi abin yake da shi. Don haka muka dawo gida aka ci gaba da magungunan karya sihiri. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Domin kuwa lungu da saƙo da ke wajen layin nasu sun duba amma babu Zakiyya, babu alamarta. Ganin ɗaya ta kawo kai ya sa suka dawo domin su kwanta su huta. Gobe sa saka cigiya gidajen rediyo da talabijin ko za a ganta. Su Hajara suna zaune jigum har lokacin ba su yi barci ba, suna jiran dawowar Abban nasu. Sai dai jin shigowar shi ya sa suka ɗan kasa kunne ko za su ji shigowar Zakiyyar. Sai dai shiru ba su ji motsinta ba. Abban nasu ne ya ƙaraso bakin ƙofar ya ce, Hajara babu gidan da kika san Zakiyya za ta tafi da daren nan? Domin kuwa mun duba layin nan har bayan layi babu Zakiyya babu alamarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ba a ganta ba? Wallahi ban san wani gida da take zuwa ba gaskiya. Ba ma ta cika zuwa gidan ƙawayenta ba. Shi kenan ku kwanta zuwa safiya sai mu ƙara bincikawa. Idan ba a ganta ba sai mu je mu ba da cigiya gidajen rediyo da talabijin insha Allah. To Baba, Ubangiji Allah ya sa a ganta Abba, cewar Suwaiba. Amin ya Allah.
Daga nan ya wuce ɗaki jiki a mace. Maman Abdul ba ta samu abin hawa ba, ga dare ga gajiya ga yunwa. Haka ta ci gaba da tafiya har ta fito bakin titin. Nan ma shiru babu abin hawa. Don haka ta miƙe hanya kawai ta ci gaba da tafiya. Ta ci tafiya kamar mara gata. Kafin ta fara hango fitilun cikin gari. Wani sanyi ne ya ratsa zuciyarta, ganin ta jiyo ƙamshin gida. Don haka ta ƙara ƙaimi domin ta cimma gidan. Sai ƙarfe 2 na dare ta kawo gida. Layin ba kowa sai kukan karnuka. Ai kuwa suka dinga yi mata haushi kamar za su cinye ta. Ita dai ba ta yi dogon motsi ba banda tafiyarta da ta ci gaba da yi. Daidai ƙofar gidan ta zauna. Ƙwanƙwasa gidan ta fara da ɗan ƙarfi, yanda mutanen gidan za su ji ta. Amma shiru babu wanda ya ji. Don ko kafin ka kai gate ɗin gidan ka shiga zauren gidan inda ɗakin Sani yake akwai ɗan nisa, shi ya sa babu wanda ya ji ta. Gajiya ta yi da dukan ƙofar ta kwanta kawai a nan, ba tare da tunanin wani abu zai iya cutar da ita ba. A nan Maman Abdul ta kwana. Washegari da asuba sun zo tafiya masallaci suka ci karo da mutum a bakin ƙofa. Har ga Allah sun tsorata sosai, musamman da wajen yake da ɗan duhu. Amma da suka lura da kyau sai suka ga kamar mutum ne a wajen. Sani ne ya ce, "Yaya, bari na yi magana na ji ko za a amsa." Ɗan matsawa ya kusa da ita ya ce, "Waye a nan?" Shiru ba a amsa ba. Ya ƙara cewa, "Waye a nan na ce da ɗan ƙarfi." A ɗan tsorace ta tashi tana faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri kar ku kashe mu." Sai da ta fara ƙoƙarin tashi zaune. Ido huɗu suka yi da Sani, hakan ya sa ta sunkuyar da kai. Shi kuwa ɗan ƙaramin tsuki ya ja yana banka mata harara. Ɗan baya ya koma ya ce, "Yaya, ai Maman Abdul ce." Ƙoƙarin tashi take yi amma ta kasa. Yusuf bai ce komi ba ya ce ma Sani, "Kama ta ku shiga ciki," ya faɗa cike da ɓacin rai. Sani ba yanda zai yi, dole ya yi abin da yayan shi ya ce. Don haka ya ƙarasa cike da mugunta yake mata komi, har suka shiga cikin gidan. Daidai ƙofar ɗakinta ya sake ta. Ai kuwa ji kake ƙum ta buge goshi da bango. Ƙarar ma ba ta fito ba saboda muryar ta dishe. Yaran wasu sun tashi wasu kuma ba su tashi ba, don haka Suwaiba ce ta ji kamar ƙarar abu. Da sauri ta ce, "Waye a nan?" Ta san Abbansu ya tafi masallaci, ƙannenta kuma ba su fita ba. Jin shiru ya sa ta ƙara cewa, "Waye a nan wai?"
Sani kuwa wucewa ya yi banza da su su duka. Jin motsin dai ta tashi ta leƙa. Kasancewar akwai haske a tsakar gidan kawai ta yi tozali da mamarsu. Ai wani uban tsalle ta daka ta rungume ta tana kiran sauran ƙannenta. A guje suka yi ta fitowa, da sun ga mamarsu sai kawai su rungume ta suna murna. Ɗaki suka shiga da ita ta ce su ba ta abinci. Nan fa aka kawo mata ti mai kauri da biredi. Haka ta dinga cin biredin nan kamar wacce ta shekara ba ta ci ba. Tana shanye shayin ba sai ta baje a wajen ba sai barci. Ganin halin da take ciki ya sa suka ƙyale ta domin ta ɗan huta, don sun ga alamun galabaita a tare da ita. Bayan sun dawo masallacin, zaunawa suka yi suna tattauna yadda addu'ar za ta kasance anjima. Dama duk an yi abincin sadaka tun dare, yaran suka gama da duk abin da ba za a rasa ba. Sai da gari ya fara haske aka yi addu'ar uku, kowa ya kama gabansa. Su Gwaggo ma duk sun zo an yi addu'a da su. Ba su zauna ba kuma suka tafi, saboda takaicin Maman Abdul ba zai bar su su zauna ba. Ba ta farka ba sai wajen 11 na safe. Ta kuma tashi da wata gagarumar yunwa. Nan aka kawo mata abinci ta ci ta ƙoshi ta yi wanka ta yi sallah, wacce gara babu, don kuwa cike da kurakurai haka aka yi ta. Sai da Yusuf ya tabbatar ta samu hutu sosai, ta dawo hayyacinta kafin ya shigo ɗakin yaran ya ce, su fita waje su ba su guri za su yi magana. Fita duk suka yi. Ita dai tana zaune kamar an kama kwarto. Tambayar ta ya fara yi, a kan me ya faru, ina suka je har suka ɓata. Ba tare da ta nemi izinin shi ba ta fita. In ina ta fara sai kuma ta fara hawaye. Don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi Hajara na raka suna ƙauyensu, shi ne aka yi kidnapping ɗinmu, da ƙyar muka tsere. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara fita ba da izininka ba. Wannan ma tsautsayi ne. Kafin ya yi magana suka ji sallama daga bakin gate ɗin gidan. Hajara ce ta zo ta ce, "Abba, kamar ana sallama a waje." "To ina zuwa." Fita ya yi domin ya duba su waye, don ya ji kamar hayaniyar mutane a wajen. Leƙa ɗakin Sani ya yi ya hango shi yana barci, don haka bai tashe shi ba sai kawai ya wuce wajen. Hasashensu ya zama gaskiya, domin kuwa mutane ya gani kusan su biyar, ga wani abu a cikin buhu ajiye a gefe. Ƙarasowa ya kusa da su ya yi musu sallama suka gaisa, kafin ya tambaye su lafiya dai ko? Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "I to lafiya ba lau ba. Kai Garzali ku matso da buhun nan." Wasu matasa ne suka matso da buhun, aka kwance bakin buhun. "Yauwa, Malam Yusuf, Ɗazu da asuba ne zan tafi masallaci sai na ji kamar kuka a kangon da ke bayan gidana, sai na nufi wajen domin na duba wa ke kuka, sai dai duk iya dubawar da na yi ban ga kowa ba. Hakan ya sa na tafi masallaci da tunanin ƙila ba kuka na ji ba. To bayan na dawo yanzu wajen ƙarfe 11 don na wuce wajen wata rasuwa, kuma sai na tsinci wannan buhun, da alamar abu yana motsi a cikin shi. Da na buɗe sai na ga yarinya ce a ciki. Nan na nemi taimakon masu wucewa muka samu aka fitar da ita daga cikin buhun. Sai dai tashin hankalin da muka gani a tare da ita shi ne ya sa muka mayar da ita a cikin buhun. Wannan bawan Allahn ya nuna Garzali, shi ne ya ce yarinyar wajenka ne, shi ya sa muka kawo ta ku duba idan ita ce sai ku kai ta asibiti, saboda irin kes ɗin nan yana da wahalar sha'ani. Sai a lokacin Yusuf ya kalli buhun da ake nunawar, idanuwan Zakiyya ya hango a ciki tana numfarfashi. Da sauri ya ƙarasa wajenta ya fara ƙoƙarin ciro ta a cikin buhun, matasan ne suka kama mishi ya ciro ta. Rungume ta ya yi yana faɗin Zakiyya lafiya mene ne mai ya same ki? Ba ta iya magana sai kallon shi kawai da take yi. Jin ya taɓo wani abu wajen zanin jikinta ya sa shi saurin dubawa. Jini ya gani sosai a wajen, kamar an yanka ƙaramar dabba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya saki wani irin salati yana ƙwala kiran Sani da ƙarfi. Sani da barci ya ɗan fara ɗaukar shi ya ji wannan kira, ba arziki ya duro daga gadon ya faɗa cikin gidan, don shi ya ɗauka a cikin gidan ne ake kiran shi, don ya yi tunanin Yayan ne yake dukan Maman Abdul. Ganin babu alamun Yayan a gidan kuma yana ci gaba da jin muryar Yayan, ya sa ya nufi ƙofar gida. Ya yi sa'a kuwa, domin kuwa a nan ya ga Yayan. Cike da karsashi ya ƙarasa wajen da sauri yana ƙoƙarin karɓar Zakiyya da ke hannun shi, yana tambayar lafiya mai ya same ta? Maza ɗauko mota, cewar Yayan yana mai ci gaba da buga fuskar Zakiyyar, yana faɗin ta buɗe idanuwanta. Sauran mutanen suna tsaye zugum, an rasa mai cewa komai, saboda babu abin da za su iya cewa a yanzu. Buɗe gate ɗin da Sani ya yi ya sa suka ja baya, nan ya fito da motar. Yusuf ya ɗauki Zakiyya shi kaɗai ya saka ta a motar, Sani ya ja a guje suka bar wajen, cike da tashin hankali. Cikin matasan aka samu wanda ya rufe gate ɗin gidan. Babban cikinsu ne ya ce kai wannan rayuwa Allah ya kyauta, a ce yaranmu ba su tsira daga sharrin azzalumai ba. Allah ya ba ta lafiya ya tsare mu da dukkan al'ummar musulmai. Amin duk suka amsa kafin suka kama hanya suka tafi. A cikin gidan kuwa, babu wanda ya san abin da yake faruwa, domin kuwa ita Maman Abdul fargabar dawowar Yusuf take, don ga dukkan alamu fa komi ya warware, babu sauran wani asiri a jikin shi, don da akwai ba zai yi mata tsawa ba, ba kuma zai tuhume ta a kan inda ta je ba. Suwaiba ma ya ce yau zai kira mijinta, ya ji abin da ya faru. To kwata-kwata hankalinta kusan ma ba ya jikinta, don ta ga baban nasu ba kamar da ba ne da suke mashi abin da suka ga dama, uwa uba, ga kawunsu Sani, dama shi yana taka musu birki sosai a kan duk wani iskanci da suke yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.